إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شاء يا قوة شوال jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2026. Karatunmu na 16 a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum, littafin da yake bayanin tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce al-imaratu bil Hijaz, yadda shugabanci ya kasance a Hijaz, a yankin Makka da Madina kenan. Waliya Isma'ilu alaihi salam, annabi Isma'il, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi, ya jagoranci za'amata Makka, shugabancin Makka, wa wilayatil bait, sa'an nan kuma ya shugabanci wato jagorancin ɗakin Allah. Shine shugaban Makka, sa'an nan kuma shine shugaban wato ɗakin Allah, shike kulawa da Ka'aba. Tula hayati, tsawon rayuwar shi. Tsawon rayuwa Annabi Ismail alayhi salam shine shugaban Makka, sa'an nan kuma shine wato jagoran kulawa da ɗakin Allah. Ka san kulawa da ɗakin Allah wato abu ne mai muhimmanci ƙwarai, abu ne mai daraja, kuma Laraba suna baya muhimmanci sosai, saboda babu ɗaki a duniya mai daraja kamar shi, babu ɗakin da yake tara mutane a duniya kamar ɗakin Allah. Saboda haka hatta bakon ɗakin Allah yana da daraja, yana da daraja a idanun shugabannin Makka, a idanun mutanen Makka, a idanun mutanen ƙasar Saudiya ma gaba. Wanda yake bakon wannan ɗakin, ba bakon Makka ba, bakon Makka daban, bakon ɗakin Allah. Dama ka zo ne kai sati biyu, sati uku ka koma Makka, to kana da daraja sosai. Duk wanda ya taba ka ba zai shi daɗi ba. Duk wanda ya yunkurin cutar ka aka gano to, ko ɗan ƙasa ne, sai an yanke mai hukunci, dan kai ya bata ma mutane suna, saboda kai bakon Allah ne. Domin taba irin ka yana yi jawo matsala, yasa ba su yarda. Amma in zama kake cira ne kaje diga kaje Saudiya, wannan daban. Muna ganewa ku? To saboda haka suna ba wato kulawa da ɗakin Allah. Duk gidajen da kake gani zagaye da Ka'aba, an yi su ne saboda kulawa da ɗakin Allah. Abin da ake samu da shi ake ba ɗakin Allah hidima. To abin da ake samu na waɗannan manyan gidajen na otal-otal, duk abin da mutum ya samu sai ya zuba ga ɗakin Allah. To Annabi Ismail tsawon rayuwar shi ya zamanto shine jagoran kulawa da wannan ɗaki. Wato wufiya Annabi Ismail alayhi salam ya rasu walahu yana da shekara 137 lokacin da ya rasu. Walahu 137 sana. Thumma waliya wahidun, sa'an nan ɗaya daga cikin ɗiyan shi ya jagoranci Makka. Ma'ana ya gaji baban shi ya ci gaba da jagorancin Makka. Wakila aka ce ithnani min abna'i, biyu daga cikin 'ya'yan shi su ne waɗanda suka jagoranci kulawa da ɗakin Allah subhanahu wataala da kuma garin Makka gaba ɗaya. An ce mutum ɗaya bayan shi daga shi abin ya yanke, an ce kuma mutum biyu daga su shugabancin ya yanke. Ɗiyan nashi ga sunan guda biyu, Nabitun thumma Qaidar, Nabit ɗan Isma'il da kuma Qaidaru ɗan Isma'il. Wa qila al-aks, Kuma an ce ma an faɗi saɓani, saɓanin haka kenan. Bana dai bayan rasuwar shi, ko dai ɗaya daga cikin yayan shi ko biyu daga ciki ko kuma bayan rasuwar shi ma babu wanda ya jagoranci Makka, shikenan daga gare shi ne abin ya kare. Wallahu ta'ala alam. Thumma waliya amra Makka, mala ya ce sa'an nan ya ci gaba da jagorancin lamarin Makka ba'dahuma, bayan su jadduhuma, kakansu. Waye kakansu? Mudad. Kakansu na ɓangaren wa? Na ɓangaren uwarsu, domin kakansu na ɓangaren uba Annabi Ibrahim. Mudad ibn Amr al-Jurhumi, Mudad dan Amr al-Jurhumi wanda ya haifi mahaifiyarsu, shi ya jagoranci sha'anin Makka gaba ɗaya, da garin Makka din da ɗakin Allah. Bantaqalat za'amatu Makka, sai shugabancin Makka ya cirata ya koma ila Jurhum, ya zuwa wannan kabilar Jurhum, kabilar da mata Annabi Ismail ta hito daga cikin su, kamar yadda muka gabatar can baya ko? Hawa. Wa dhallat fi aidihim, kuma haka ta kasance shugabancin na Makka a hannunsu. An ɗauki lokaci mai tsawo su ne shugabanni. Wa kana li auladi Isma'ila, ya kasance ƴaƴan Annabi Isma'ila suna da markazun matsayi muhtaram, abin girmamawa. Saboda mi? Limali abihim, saboda abin da ya tabbata ga babansu min bina'il bait, na yi ne ginin ɗakin Allah. Saboda babansu da shi da baban shi suka gina ɗakin Allah, shi yasa ake ganin shi da daraja kuma ake ganin ƴaƴan shi da daraja. Muna ganewa ko? Amma walam yakul lahum min al-hukmi shay'un, babu komi ga hannunsu na shugabanci ko na hukunci. Su ƴan kallo ne amma dai suna da daraja. Muna ganewa ko? Dama can shugabanci ga hannun malamai, malamai su ne malamai kuma su ne shugabanni, ƙwace musu akai. Dama malami in zai shugabanci to duniya za ta zanna lafiya. Amma wanda bai da alaka da addini kuma shine shugaba, to kaga yaya? Kaga addinin ku sai la haula wala quwwata akan shi. Addinin ku ya shiga uku. To saboda haka an yi zama su ne malamai kuma su ne shugabanni. Daga baya juyin juyi hali da kuma ainihin kaddara ta Allah subhanahu wataala ya sa abin ya kuce musu ya koma ga waɗanda ba cikin su suke ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ne yake juya al'amuran yadda ya ga dama. To saboda haka suna da daraja kamar yadda malamai ana ganin su da daraja, amma mi ba su da tacewa game da shugabanci ko hukunci. Dan abin da za su yi a saurare su shine shawara. In an ga dama a ɗauka, an ba ga dama ba. To ko yanzu a shugabanci ai haka ne ko? Malamai suna da daraja. Ta abin da ya taso wanda ba shugabanci ba ne, addu'a ake nema da kuma yanayi tsayawa wata matsala, to dole a kira su saboda darajarsu. Ba za a kira kowa ba in ba su ba. Amma cikin wannan suka ce suna da wata shawara game da abubuwan da ake gudanarwa na shugabanci, suka yi an ce a to wannan za mu diba, ba shi ya tara mu, abin da ya tara mu ga yanan fitina ce gaban mu ke da Allah a kama da addu'a. Su kan gudanar da hukunci, gudanar da shugabanci ba su da tacewa a ciki. Amma dai suna da daraja ta wannan ɓangaren. To haka ayan Annabi Ismail su ma suka zamanto ga su da girma da daraja, amma dai ‘yan kallo ne a wurin gudanar da shugabancin garin Makka. Wa madatid duhuru, mala ya ce zamani ya shuɗe, wal ayyamu da kwanaki suka shuɗe, wa lam yazal amru auladi Isma'ila da'ilan. Al'amarin ‘ya'yan Annabi Ismail bai gushe ba, yana da rauni, ɗan ƙararrami ne, ɗan hikkin nan ne, la yuzkar, ba ma a faɗin shi game da shugabanci. Haka abin ya tsaya hatta ba'ufa amru Jurhum, har sai da lamarin wannan kabila ta Jurhum, su shugabanni din, sai da lamarin nasu ya mai rauni. Qubayla zuhuri Bukhta Nasr, gabanin bayyanan sarki Bukhta Nasr, wani sarki wanda aka yi, wanda ainihin ba nasari.
Wa akhadha najmu Adnan siyasi, tauraruwan Adnan ta siyasa ta kama ya ta'allaq, ta kama haskawa da walqiya. Wana Adnan shi ma yana daga cikin jikokin jikokin wa Annabi Ismail alaihi salam ko? To a zamanin shi shi ma ainihi tauraruwar shi ta siyasa sai ta kama haskawa tana walqiya. Mana yayin shi ya zo shi ma fi ufuqi sama'i Makka, a cikin sararin samaniyar Makka. Mana a wannan lokacin gab da bayyanan Bukta Nasar, wato zamanin Adnan bin Isma'il, ko Adnan jikan jika Annabi Isma'il alayhi salam. Wanda zalika al-asr, tun wannan lokaci, bi dalili ma jaa, saboda dalilin abin da ya zo bi munasabati ghazwi Bukta Nasar, game da ainihi wato yaƙin da Bukta Nasar yayi lil Arab, ga Larabawa, fi zati irq, a wurin da ake ce ma zati irq. Amma san zati irq ko? Ina ne zati irq? Yawa, miƙatin mutanen Iraq, inda suke ɗaukar niyan aikin hajjin su ko umarsu. To a wannan wurin Bukta Nasar yaƙi da Larabawa. A malam ya ce fa inna qa'id al-arabi, domin jagora kumandan yaƙi na Larabawa a wannan lokaci, fil mawqi'a, a cikin wannan yaƙin da aka yi, lam yakun jurhumiyan, bai kasance ba jurhumi ba, bal kana Adnana nafsi, a'a, jagoran ya kasance dai shine Adnana da kanshi, mana a zamanin shi ne kenan. Wa tafarraqat banu Adnan, to iyan Adnan din masu ma sai suka wawwace suka rarrabu ila Yaman, ya zuwa ƙasar Yaman, inda ghazwati Bukht Nasr الثانية, a wurin yaƙin Bukht Nasr na biyu da aka yi shekara ta 587. Wa dhahaba Barkhiya, Barkhiya ya tahi, sahibu Yarmiya, wato abokin Yarmiya ko kuma almajirin Yarmiya, annabiyil Isra'ili, annabi wanda yake ba Isra'ili. Yarmiya, waye Yarmiya? Armiya uke cikin sunayen shi kenan, Yarmiyahu ko Armiyahu, ana faɗin hakan. Annabi ne daga cikin annaban bani Isra'ila waɗanda aka yi bayan annabi Musa ko? Kasan annaban bani Isra'ila yawa gare su, su Shamu'un da annabawa ne, su Hizqil da annabawa ne, su Shamwil annabawa ne, suna da yawa. To, Barkhiya ɗin nan almajiri ne na Armiya ko Yarmiya, annabi wanda yake shi Armiya ɗin nan annabi ne al-Isra'ili na bani Isra'ila, ya tahi bi Ma'ad. A Ma'ad ko sai ya tahi ila Harran, ya zuwa Harran min Sham, da ƙasar Sham. Harran garin su Ibn Taymiyyah ke. To ya tahi ila Harrana min Sham, ya zuwa Harran daga ƙasar Sham. Balamman kashafa daqtu Bukta Nasr, yayin da wato matin lambar Bukta Nasar ya ɗauki ya kare kenan. Raja Ma'ad, sai Ma'ad ya dawo ila Makka, ta zuwa Makka. Lokacin da matin lamba, ma'ana kuncin rayuwa. Ka zo wani kuncin rayuwa in ya fara sai ga kamar ba zai kare ba. Ga munan cikin kuncin rayuwa wajen wata ɗaya muna fama da mai, muna ta shan wahalar shi. Zai karewa insha Allah. Kuma a dawo yadda ake da, sai a yi ta tuba, domin duk muke ja kan mu ai. Falam yajid min Jurhum, bai samu kowa daga cikin kabilan Jurhum ba illa Jawsham, sai wani da ake ce ma Jawsham ibn Julhuma, dan Julhuma. Fa tazawwaja bi ibnatihi Mu'ana, sai ya aure da shi da ake ce ma Mu'ana. Wa waladat lahu Nazaran, sai ta haifan mashi wani da ake ce ma Nazar ko Nizar.
Ce ta haifar mai ɗan da ake ce ma Nizar. Nizar kuma yana cikin kakannin Annabi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Ko? Yawwa, Ibni Ma'ad Ibni Nazar, haka za ka gani can gaba. Wa sa'a amru Jurhum bi Makkata ba da zalika, sha'anin Jurhumawa ya lalace yayi muni bayan haka a garin Makka. Wa daqat ahwaluhu, halayensu suka matsi, suka shiga uku, suka shiga cikin ƙunci. Wa zalamul wafidina ilaiha, sai suka zalunci masu tahowa zuwa Makka, mutanen da suke bakin Makka, sai suka zaki cutarsu suna zalunta su. Wastahallu malal Ka'aba, kuma suka halatta dukiyar Ka'aba. Dukiyar Ka'aba dukiyar wace ce? Ta Allah ce. Ta yi makaba hidima ce. A yi mata shahi na ƙasa, a yi mata na bango, a yi fenti, a yi mata shi ne kawai, a yi ta mata hidima. Wannan dukiya haramun ce. Duk waɗanda suka jagoranci Ka'aba suna sauna su taɓa wannan dukiyar su ci ta, su waɗannan da suka zo sai suka kama cinta, suka halatta ma kansu. Kaga dole a shiga matsala. Al'amurin ladhi kana yaghidu al menene al adnaniyin, lamarin da ya kasance yana bata ma adananawa rai, yan adnani kenan. Wa yuthiru hafizatahum, kuma yana tado bakin cikin su da damuwarsu. Ma'ana al'amarin bai daɗi ba. A ce jagorori na ɗakin Allah kuma su ne waɗanda suke canye dukiya Allah. Kaga abin bai ba. Wannan dukiya ta Allah ana tara ta ne saboda mi? Ya ayi makaba hidima, kuma baki ma su ba a yi masa hidima in suka zo. An tara kuɗi tsawon shekara kenan suka zo sai a yi ta masa abinci da sauransu, wanda ba ya da hali. Kuma har yanzu abin haka yake. Walamma nazala Khuza'a, to lokacin da Khuza'a suka zo suka sabka bi Marri Zahran, a wannan wurin da ake ce ma Marri Zahran, wara'at suka ga nufur al-adnaniyyin min al-jarahima, wato gudun kauracewan wato adnaniyawa daga jarahima saboda wannan abin da suke. Istaghallat zalika, su Khuza'a sai suka yi amfani da wannan sabanin da ke tsakaninsu, saɓani da rashin jituwar da ke tsakanin sai suka yi amfani da shi. Muna ganewa ko? Faqamat bi ma'unatin, sai suka tashi da neman taimako min butuni Adnan, daga ainihin cikin ma'ana wasu kabilu, wasu ƴaƴan Adnan, wa hum Banu Bakr ibn Abd Manaf, sune Banu Bakr dan Abd Manaf ibn Kinana dan Kinana, bi muharabati Jurhum, suka nemi taimakon su da cewa a yaki Jurhumawa, tunda ba su shiri ko wa suka ce ku zo mu kama mu yaƙe su, hatta ajallathum amma ka sai da suka kore su daga garin Makka. Sun samu sun kore su kenan. To abin da ya faru kenan. Wastawlat Khuza'a suka zo suka mamaye ala hukmiha akan hukuncin garin Makka. Suka zamanto ya hukuncin Makka ya koma ga hannunsu kenan. Su ne shugabanni. Fi awasitil qarni Thani al-miladi, a cikin tsakiya-tsakiyan karni na biyu na haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Ma'ana wannan da ya faru ne bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Walamma laja'at Jurhum, yayin da kabilan Jurhum suka fake ila aljala'i, ya zuwa gudun hijirar da aka matsa masu, saddu bera Zamzam, sai suka rihe rijiyar Zamzam, suka yi ta watsa mata, suka yi ta jefa mata duwatsu, sai da ta cika suka rihe ta. Sakamakon mi? Sakamakon an kore su, an ci su da yaki. Batun da su ma za su bar wurin, to ba wanda zai amfana da wannan rijiyar, sai suka daɗe ta. Wa darasu mawdi'aha, kuma suka ɓadda wurin ta ma gaba ɗaya. Shine darasu. Kaga darasu da Larabci sun yi karatu kenan. Wa darasu ma fi. Donan darasu shine sun ɓadda. Sun ɓadda mawdi'aha, wurin da rijiyar Zamzam take, suka ɓoye wurin. Shikenan wurin ya bace. Wa dafanu fiha A cikin rijiyar suka ɓoye suka binne iddata ashiya, abubuwa masu tarin yawa duk suka zuba ciki, waɗanda suke na tarihi ne, dukiya ce ta Ka'aba. Qala ibn Ishaqa, malan dan Ishaqa ya ce, fa kharaja Amr ibn al-Harith, sai Amr dan al-Harith ya hita, ibn Mudad dan Mudad al-Jurhumi, mutumin Jurhum, bi ghazalai al-Kaaba, ya fita da wato barewun Kaaba guda biyu, wato wasu abin nan zinariyoyi ne guda biyu cikin dukiyar Ka'aba, cikin Ka'aba suke. Tsarin su kaman tsarin barewa yake haka, kama an yi hoton barewa da su aka yi su. To sai ya gudu da su, ya hita da su lokacin da suka yi gudu. Wa bi hajarir ruknil aswadi, kuma ya ɗauke dutsen, wato bakin dutsen da ke jikin Ka'aba, shi ma ya gudu da shi. Wa dafanahuma, duk sai ya binne su fi beri Zamzam, a cikin rijiyar Zamzam. Wan talaqa huwa man ma'ahu, ya tafi da wanda yake tare da shi, min Jurhum, daga Jurhum, ila Yaman, duk suka gudu suka tafi Yaman. Fa hazanu ala ma faraqu, suka yi bakin ciki akan abin da suka rabu da shi, min amri Makka, na sha'anin Makka, wa mulkiya, da mulkinta, huznan shadidan, bakin ciki wanda yake mai tsanani. To su suka ja kansa. Domin abin da kowa yake tsoron ya taba su sun hidda tsoro sun taba. A gani sun keta alhurman Makka, sun keta alhurman Kaaba, shi yasa Allah ya kama su. Haka abin yake. Wa bi zalika qala Amr, a cikin wannan Amr din dai, shi wannan Amr dan al-Haris wanda ya wannan bannai, ya kwashi da wannan zinariya ya zuba cikin rijiyar Zamzam da a doce baki da yasa ciki, da rijiyar ma ya rihita. To a cikin wannan yake cewa ka allam yakun bainal hajuni ila Safa, kamar dai tsakanin Hajun zuwa Safa, Safa da Marwa kenan ko, anisun, kamar dai babu wani abokin hira ko kuma babu wani mai ɗebe kewa. Walam yasmur bi Makka tasamirun, kuma kamar dai wani mai hira bai zanna yayi hira a garin Makka ba. Ma'ana wannan abu da ya faru shikenan, duk mutanen Makka da suka wace, ba kowa da aka yi wannan fana tsakanin Khuza'a da Adaniyawa da kuma mi da Jurhum. Ba da aka kori Jurhum shine yake wannan waƙa yana ka allam yakun bainal hajuni ila Safa, kamar dai tsakanin Hajuni zuwa Safa bai kasance anisun wani mai ɗebe kewa ba. Walam yasmur bi Makka tasamir, kuma babu wani mai hira da yayi hira a garin Makka. Bala, ya ce kai haka nan ne, kunna nahnu kunna ahlaha, ya ce mu muka kasance mutanen Makka. Fa abadana, sai ya karar da mu, ya halakar da mu suruful layali, cancanzawar zamani, cancanzawar darari, wal jududul awasir, da kuma abubuwan da suke sabunta waɗanda suke masu kawo tuntubi. Su ma duk suka yi mai suka halakar da mu, suka sa muka yi gaba. Allah ya kiyaye. Kaga mutanen Allah ne, mutanen ɗakin Allah ne suke kula, amma sun zalunci ɗakin Allah, shi yasa Allah ya kama su. To haka abin yake. Ba haraka addini kake, in kasa zalunci to sai Allah ya kama ka. Saboda ita haraka addini ba zalunci cikin ta, me ya kawo zalunci ciki? Ai bai kamata ma in ana zalunci ai zalunci wurin haraka addini. To in kai tunda kai ba haraka addinin ce gaban ka ba, sai Allah ya kama ka kawai. Daga Allah ta'ala ya gama ka da wani bala'i. Ko ba ka da wani aiki sai na Allah. Amma saboda baka gudanar da shi yadda ya kamata, sai Allah ya gaba da kai, Allah ya kiyaye. Wa yuqaddar zaman Isma'il, malan ya ce ana kaddara zamanin Annabi Isma'il bin 20 qarnan. Da ainihi wato karni 20 qabla al-miladi, gabanin zuwa Annabi Isa, haihuwa Annabi Isa alayhi salam. Bana tsakanin zamanin Annabi Isma'il da Annabi Isa shekara nawa kenan? Karni 20, shekara 2000 kenan. Wa takunu iqamatu Jurhum, sai tsayawar zaman Jurhum ya kasance fi Makkata, a cikin Makka, wahidan wa 20 qarnan, karni 21, shekara 2100 guda takriban kusan haka. Wa hukmuhum ala Makka, hukuncin da suka yi a garin Makka kuma Zuha a 20 karnan, shi ma kusan karni 20 ne suna su ne sarakuna. Sun daɗe. Ha. Wastabaddat khuza'atu, sai khuza'a suka ware, suka kadaita, shine istabadda bi amri Makka, da ainihin shugabancin Makka, suka zamanto su kadai ke shugabancin Makka duna Bani Bakr, banda kabilan Bani Bakr. Alali kuma kabilan Bani Bakr su suka kama masa akai wannan yaki. To kaga su ma sun masa shigo shigo ba zuri, ku zo mu kama mu kwato mulki daga azzalumai, ana kwatowa suka ce to kuma banda ku za a yi. Su ba su iya kwato mulkin, dole sai an kama masu, kuma mutum ya kama ma kuma sai ka ce to yanzu ba da kai za a yi ba. Illa annahu, sai dai shi kana ya kasance ila qaba'ila Mudar, ya zuwa qabilun Mudar, salatu khilalin, suna da waɗansu halaye guda uku. Al'ula, na farko, ad-daf'u bin nas, su suke da haƙƙin jagorantar mutane min Arafa, turowa gangarowa daga Arafa ila Muzdalifa, zuwa Muzdalifa. Muna ganewa ku? Mana idan aka yi na Arafa to suke shiga gaba, su ne jagoranci, a taho a taho ana biye su har sai an zo Muzdalifa. Su wannan kabilan ta Mudar. Wal ijazatu bihim, da kuma ƙetarawa da mutane yawman nafa, ranar gangarowa, ranar hita, shi ma min Mina, daga Mina, ranar da za a hita daga Mina a ta ina, a ta Arfa, shi ma wannan kabilar suke da wannan. Wa kana yali zalika, ya kasance yana shugabanta wannan Banul Gauth, kabilan da ake ce ma Banul Gauth ibn Murra dan Murra, min butuni Ilyas, daga cikin ƴaƴan Ilyas ibn Mudar dan Mudar. Wa kanu yusammuna Suwafa, sun kasance ana kiransu da Suwafa, sunan su kenan su masu wannan aiki. Wa ma'ana hadhihi al-ijaza, ma'anan wannan tsallakawa, annan nasa, lalle mutane kalu sun kasance la yarmuna, ba za su yi jifa ba yawman nafr, ranan hita, hatta yarmi rajulun min Suwafa, har sai wani mutum daga cikin waɗannan mutane da ake ce ma Suwafa sai yayi jifa, ana sai ya fara, sa'an nan kowa ya zo yi. Thumma idza faragha an-nasu min ar-rami, sa'an nan idan mutane suka kare jifa, wa aradun nafara min Mina, suka so tashi daga Mina, ina an kare aiki, akhadha Suwafa, to su waɗannan sufa din sai su yi riko bi janibail Aqaba, da ɓangarorin Aqaba guda biyu inda ake jifa shedan din kenan. Falam yajiz ahadun, babu wani mutum wanda za ya wucewa hatta ya murru, sai sun zo sun wuce, saboda su ne shugabanni. Thumma yukhalluna sabilan nasi, sa'an nan su bar ma mutane hanya su yi ta wucewa, haka ake yi. Falamman qarabat as-suwafa, lokacin da waɗannan suwafa din suka kare, warithahum Banu Sa'd bin Zaid Manatu min Tamim, wato Manatu daga Tamim ya gaje su, wanda wato yana daga cikin Banu Sa'd dan Zaid. Wannan hali na farko kenan daga cikin halayen. Babu wani kufin wani to barbari za shi. الثانية malam ya ce hali na biyu al-ifada, shine ifada, kwararowa. Thumma afidu min aidu afada an-nas, yake ce ma ifada, kwararo, gangarowa, min juma, daga juma, ma'ana daga Muzdalifa, gadatan nahr, safiyan ranar layya, ila Mina, ya zuwa Mina. Shi ma wannan ga hannunsa yake, su ne shugabanni, suke shiga gaba. Wa kana dhalika fi Bani Udwan, wannan kuma ya kasance a cikin Banu Udwan. الثالثة na uku, insa'ul ashhuril hurumi, jinkirtar da wato watanni masu alhurma. Mana da Larabawa saboda tsananin jahilci babu addini, watannin da Allah ta'ala ya sanya su watanni ne ba a fada ba a yaki a cikinsu. In yaki ya kama sai su ce a yi yaƙin can Sai a zaɓo su watanni a ce to kuma sun mai gurbinsu. Muna ganewa. Kamar yadda wasu ke amfani da watan Ramadan in ya zo cikin dari su ce ai watan zahi ne ba a zahi, to sai nan gaba sai zahin ya zo za a azumi. Irin wannan haukan. Yake ce mai insa'u al-ashhur al-hurumi, wanda Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. To irin shi yake ce ma insa'u. Wa kana dhalika ila Bani Fuqaym, wannan ya kasance zuwa kabilan da ake cin Banu Fuqaym ibn Adi min Bani Kinana, daga Bani Kinana. To kaji waɗannan abubuwa, amma sauran shugabanci gaba ɗaya ga hannun wancan kabila Khuza'a yake. Amma waɗannan abubuwa guda uku wanda suka shahi ibada, to zuwa wannan kabilar ta Mudar suke. Wastamarrat wilayatu Khuza'ata, shugabancin Khuza'a ya shuɗe ala Makkata akan Makka 300 sana, kusan shekaru 300. Wa fi waqti hukmihim, a lokacin hukuncin su ne intashara al-adnaniyuna fi Najd, dan Adnan duk suka watsa a cikin Najd can gabacin Makka. Wa atrafil Iraq, da kuma gefe gefe na Iraq duk suka watsu, mana duk suka bar Makka suka koma wani wuri. Wal Bahrain, da kuma Bahrain. Bahrain tana ainihi gabas ko kuma kudu maso gabas ta Makka, ƙasa ce ita ma, amma da can gari ne kawai. Wa baqiya bi atrafi Makka, yayi saura suka zanna gefen Makka butulun min Quraish, waɗansu daga cikin Quraishawa. Wa hum Hulul, su ne Hulul, wa Sirm da Sirm, duk sunayensu ne. Mutaqatti'una, suna masu ciccirewa. Wa buyutatin, da kuma waɗansu gidaje mutafarriquna, su ma dai rarrabe fi qaumihim, a cikin mutanansu, min Bani Kinana, daga Bani Kinana. Wa laysa lahum min amri Makka, ba su da wani abu daga cikin al'amarin Makka. Walal baitul haram, ba su da komi daga cikin jagorancin ɗakin Allah mai daraja, shay'un, ba su da wani abu. Hatta jaa Qusay ibn Kilab, har sai da Qusay ɗan Kilab ya zo, sannan shi ma ya kutsa ya samo masu yawwa ta cewa a cikin shugabancin Makka da kuma jagorancin ɗakin Allah. Amma da can ba su da komi, yan kallo ne su. To shi ma Qusay yana daga cikin kakannin manzo Allah alayhi salatu wassalam. Shine malam ya ce wa yuzkaru min amri Qusay, ana gayi daga cikin al'amarin Qusay, anna abahu, cewa lalle shi Qusay baban shi mata ya rasu, wa huwa fi hidni ummi, yana cikin cikin uwarshi, ko kuma yana cikin wato renon uwarshi lokacin da uwarshi ke renon shi haka yana dan kararrami, baban shi ya rasu. Wa nakahat ummuhu ko ummuhu rajulun, sai wani mutum ya auri mahaifiyar shi, wani mutum min Bani Uzra, daga kabilan Bani Uzra. Ka san Bani Uzra ko? So ai Bani Uzra sarakan soyayya kenan. Su ne wanda mutum a cikin su in yi soyayya bai samu ba yana iya mutuwa. In ya so mace bai samu ba sai ya mutu, sai so ya kashe shi. Shine mai Alburda ya ce ya la'imi fil hawal udhri ma'diratan inni ilayka walau ansafta lam talud. Ya la'imi fil hawal udhri, ya ce kai mai zargi na a cikin soyayya ta Bani Uzra, law ansafta, inda ka yi adalci, lam talumi, da baka zarge ni ba. Inda ka san su wane ne Bani Uzra, to irin ciwon su ne ya kama ni. Amma ni ciwon da ya kama ni ba na mata ba, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ma'ana ni ma saboda san manzon Allah ina iya mutuwa. Abin da yake nuna wa kenan. So da nake manzon Allah yana iya kashe, kamar yanda so yake kashe Bani Uzra. To wani mutum daga cikin Bani Uzra sai ya auri wato mahiyar Qusay dan Kilab, wa huwa Rabi'atu ibn Haram, shine Rabi'a dan Haram ko dan Hiram. Fahtamalaha, sai ya ɗauke ta ila biladi, ya zuwa garin su, bi atrafi Sham, a gefen Sham. Falamma shabba Qusayyu, Lokacin da Qusayyu ya tashi ya zama matashi, yini shabba asba shabban, raja ila Makka, ta sai ya dawo Makka, ya ce zai koma asalin garin su. Wa kana waliha idzaka, ya kasance shugaban garin Makka, gwamnan garin Makka ko sarkin Makka a wannan lokacin, Hulayl ibn Habashiya, shine Hulayl dan Habashiya min Khuza'a, da Khuza'a. Mun gane ko? Ka iya cewa wa kana waliyaha idzaka Hulayl ibn Habashiya. Wa kana waliyaha saboda shine mi? Shine khabar kana muqaddam. Hulayl kuma shine mi? Ismu kana muakhar. Allah ya samu dace. Fa khataba Qusay ila Hulayl, sai Qusay ya nemi aure zuwa ga Hulayl ibnatahu, auren yashi wanda ake ce ma Hubay ko Hubba, ya nemi aurenta. Faragaba fihi Hilal Hulayl, sai Hulayl yayi kwaɗai a cikin shi, ya ce gaskiya ya ji daɗi, shi kawai ya zo ne dan shi ma ya ɗauki fansa, domin ya aure ɗiyan Makka, ai kaga shikenan, kuma ɗiyan babba a cikin garin Makka, kaga sannan sannan shi ma sai kaga ya dawo ya karɓi mulki wata rana, ko ba haka ba? Da ka zama ɗan gidan sarauta ya kaga sai a ma sarauta kai. In ka ci duk sarautar da kake so, amma in dai bata shahi asalin ta gindin sarautar ba, sai a maka ai. Yawa, ka ce amma sarkin matasan Marada dole a maka tunda kana auren. Faragaba fihi Hulailun, to sai Hulailu yayi kwadaye a cikin shi, wa zawwajahu, kuma ya aurar da shi iyaha ga diyar tashi, ya ce na baka auren ta. Walamma mata Hulailun, lokacin da Hulailun ya rasu, qamat harbun, sai yaki ya tsayu ya tashi baina Khuza'a, tsakanin Khuza'a wa Quraish da Qurayshawa, addat akhiran, ƙarshe dai yaƙin ya kai ila taghallubi Qusay, zuwa cewa lalle Qusay shi ya ci nasara ya galaba ala amri Makkah wal Bait. Tashi. To kuma in ya zama sarki kaga baka da damar ka ce ai bai gada ba, yana auren ɗiyar sarkin Makka. Aka dole ka ƙyale shi. Bale kuma yaƙi aka yi. Yaƙi aka yi aka ci nasara, kwacen mulkin aka yi kuma aka yi nasara. Wal bait da kuma ɗakin Allah subhanahu wataala ya zamanto duk ya koma gare shi, ga shine shugaban Makka kuma shine shugaban ɗakin Allah. Wa hunaka salatu riwayat, malan ya ce akwai wadansu riwayoyi guda uku fi bayani sababi hadhihi al-harb, a cikin bayanin mafarin wannan yaƙin da aka yi. Al'ula, riwaya ta farko, anna Qusayyan, an ce shi Qusayyu, lamman tashara waladuhu, yayin da 'ya'yan shi suka watsu, wa kathura maluhu, dukiyar shi ta yawa, wa azuma sharafu, darajar shi ta girma, wa halaka Hulailun, kuma wannan Hulail silikin nashi ya mutu. Ra'a annahu aula bil Ka'aba, sai yaga cewa shi ya fi dacewa da Ka'aba, wa bi amri Makka, kuma shi ya dacewa da jagorancin al'amarin garin Makka, min Khuza'ata wa Bani Bakr, hiya da Khuza'a da Bani Bakr da ya haisu dacewa. Wa inna Quraishan, cewa lalle Quraishawa ru'usu ali Isma'il, su ne ainihin shugabannin ɗiyan Annabi Isma'il, wa sarihun, kuma su ne bayyanannunsu. Wa kallama rijalan min Quraish, sai ya wasu mutane magana daga cikin Quraishawa, wa Bani Kinana da Bani Kinana, fi ikhraji Khuza'a, a cikin koran Khuza'a, wa Bani Bakr da Bani Bakar an Makkata, daga Makka. Fa ajabu, sai suka karɓa mai, suka ce za mu kama a kore su. Kaji wannan riwaya ta farko kenan daga cikin riwayoyin mafarin Qusay ya zamanto sarkin Makka kenan. Athaniya, riwaya ta biyu, anna Hulaylan, shi Hulayl ɗin nan shirkin Qusay, fima taz'umu Khuza'a, cikin abin da Khuza'a suke rayawa suke zato, ausa Qusayyan, shi yayi ma Qusayyu wasiya bil qiyami ala al-Kaabati, da tsayuwa akan Kaaba, wa bi amri Makka, da kuma sha'anin Makka. Walakin abad Khuza'atu Sai dai Khuza'a su suka ki an tumdiya zalika, su shuɗe wannan, mana su sa hannu akan wannan. Al-imda da larabci shine sa hannu sun yi. Li Qusayyin, ga Qusay, domin ya zamanto shugaba, suka ce ba su yarda ba. Dan yana auren da ya sarki, ba su yarda ba. Fa hajatil harbu bainahuma, sai yaƙi ya tashi tsakaninsu. A ƙarshe kuma su da suka yarda din su aka murkushe wurin yaƙi, aka kore su. Riwaya ta bi kenan. الثالثة رواية ta uku tana cewa anna Hulailan, lalle shi Hulailu, atabnatahu Hubba, ya ba da shi da ake ce ma Hubba wilayatul bait, ya ba ta jagorancin ɗakin Allah, ita ce shugaba. Muna ganewa ku? A wattakhadha Aba Ubshan, kuma ya ɗauki wani da ake ce ma Aba Ubshan al-Khuzai, wanda yake ba Khuzai ne, wakilan laha, ya ɗauke shi shine wakili gare ta. Ita ce shugaba amma ga wakilinta inda ba ta yi zuwa ta yi ta gwagwarmaya cikin maza. Ga hannunta komai yake amma wakili shi ke ta yayi. Wa qama Abu Ghabshan ne ko ya tashi bi sadanatil Kaaba, da ainihi hidimar Kaaba, shine sadana, niyabatan an Hubba, maimakin Hubba shine wakilinta. Wa kana fi aqlihi shay'un, shi kuma a cikin hankalin shi akwai wani abu, mana yana da tabuwa hankali, amma kuma shine wakili. Ko kaga ita macen ga ƙaramin hankali, shi kuma hukaci. Falamma mata Hulailun, kaga irin abin da Bahaushe ne yake cewa sakare kira mana shashasha. In kaga wane ne kuma ko ta huta ne yawa, in kaga samna ko ta huta ne, in kaga diddai dukkan su mashiriri ta ne gaba ɗaya. To lamma mata Hulailun, lokacin da Hulail ya rasu, khada'ahu Qusay, sai Qusay ya yaudare shi. Washtara min, ya yaudare shi wancan ne mai tabo hankalin. Washtara min wilayatul bait, ya sai jagorancin ɗakin Allah gare shi, ya ce zo ka saida mana tunda tababbe ne. Ko ba haka ba? Yawa. Kamar wani tababbe ne da aka ce an raba gado gidan shawado cikin masallaci, ya sai da masallaci. Ya tabuwa ce, kuma ya samu wani tababban ya sayi. Ya raya masallacin kawai ne da shago. To Kusai ya mai wayo, ya sai da ki Allah gare kuma ya sai da mashi bi azwarin, da waɗansu wato kayayyaki min al-ibil, wannan da raƙun masu kaɗunku, guzurrukan raƙun ke kayan raƙun ma, aw bazakin, ko kuma da waɗansu butulla min al-khamr na giya. Butallan giya ne, tulunan giya ya baye su, ya ce ka saida mana jagorancin da ake Allah, ya ce kawo, saboda tababbe ne ya saida mashi. Kaji ɗakin masallaci aka saida da tulun giya. Walam tarda Khuzatu bi hadha al-bay, amma su Khuza'a ba su yarda da wannan cinikin da aka yi ba. Wa hawalu mana Qusayyin, suka yi ƙoƙarin hana Qusay min al-bait daga ɗaki, wa anil bait daga ɗakin Allah. Suka ce a'a, ba su yarda da wannan cinikin ba, domin ba a saidawa. To jama'a Qusayyur dijalan, sai Qusay ya tattara wasu mutane min Quraysh, daga Qurayshawa, wa bani Kinana, da bani Kinana, li ikhraj Khuza'a, domin su kori Khuza'a min Makkata, daga Makka, fa ajabuhu, su ma suka karɓa mashi. Waɗannan su ne riwayoyin da aka ce ga ta yadda Qusay ya zamanto sarkin Makka. Wa ayyan ma kana, malan ya ce kai din ma dai yadda ya kasance. Falamma mata Hulailun, lokacin da Hulailu ya rasu, ko ne ya kamata mu kwana kai? Bari mu tsaya nan wurin. In kwanan ne sai yake. Bari mu tsaya nan, abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka sa mu gyara, Allah ka yi. Ko tambaya?
Karewa da ya
Ba ko wani bawa Allah da yake bara addu'a saboda ya tare gidan shi. Sabon gida ne ko tsoho, wallahu a'lam. Ya dai tare gidan shi. Yana bara addu'a Allah ya sa tarewar ta zamanto ta alheri. Allah ya bashi alherin da ke cikin gidan, sharri kuma Allah ya kare shi.
Kuma akwai wasu mugaye mazauna gida, Allah ta'ala ya kare daga sharrin su. Allah ya sa su haƙura su tashi ba tare da sun cutar da shi ko iyalin shi ba. Allah ya karɓa mana. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga bala'o'i gaba ɗaya Allah. Wannan yaƙe-yaƙe da ake na duniya, Allah ta'ala ka ba musulunci cin nasara da rinjaye a cikin su. Kuma Allah subhanahu wataala ka kawo mana sauƙin rayuwa sakamakon su ya Allah. Allah ka dakatar da su, kuma dakatarwa ta zamanto alheri ce gare mu ya Allah. Alheri ce ga rayuwar mu ya Allah. Allah ka sa albarka da alkhairi cikin rayuwar mu. Ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando. Allah ka ba mu ayyuka masu albarka. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da haɗin kai ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.